Mama mahaifiyata, mama kina a raina, uwa ce. Wayyo mahaifiyata, kin sha wahala ta rainona, mama kina a raina. Wayyo mahaifiyata, kin sha wahala ta rainona, mama kina a raina. A lokacin ina yaro kin sha wuya da ni har kuka kike yi mun. Kai har wasu na ji sun faɗa mun ɗan gata na mamar shi dan komai tana yi mun. To yanzu ko gashi na girma gata da rai gaba na hawaye dole zai zo mun. Na gane uwa uwa ce, duk wanda ya kyala mamarsa komi kar da kai yi mun. Aiko Allah da manzansa sun magana akan uwa kan maganar mahaifi ma. Maman mu share hawayenki, tunda dai ina raye komai kika so ki shaida mun. Domin lokacin ina yaro komai na hango na nuna dole kya sai mun. A yanzu dole ke kaina nauyin ki mamar mu dan malam ya shaida mun. Haukan ƙuruciya lokacin ina yaro fuska baki canza mun. Gaishe ki mamar mu kin haƙuri da shirme na to yau gashi na girma. Gurin aiki idan zani zani na iske mama ta albarka nake nema. Ran da na je gurin aiki balle ko ta ɗakin baran nan za na sha fama. Na je dai gurin aiki komai duka ya damu na rasa mai nike nema. Tun da na gane cewa ban je gaida mama ba komai ya tsaya cakma. Na yi sauri na koma gida don gaida mama ta aijin kai nake nema. Allah ya ji kan mahaifina, ka bani tarbiya ko ta ina ina haske. Daban da kamar ka babana, ya zana manta a baki ka bani ɗan wake. Ciwon da ka yi wa fatiya, na zo na ɗauke ka na iske ka ne kwance. Ga yayye na suna gunka, ya ce ku kira goma tun da a yau ina kwance. Ina sauka gidan na ɗauke shi muka yi asibiti ƙarshen rayuwar kenan. Mu riƙe iyayenmu kar mu sake kiyama ta zo mana ba a daidai ba. Muna je kuma muna kallo idanuwanmu ƙyarƙyar suke ba makafi ba. Uwa da uba suna raye gunda to yana kan raɗi ba na wasa ba. Allahu ya ba mu iko mu sauke nauyin iyayenmu mu jin kai muke duba. Mun haka za mu dace ko da sana'ar mu ba wahala cikin nema. Wani zamani muke ciki, waɗansu sun ɗauki matan nasu tamkar uwa. Sun bar iyayensu, Sun damƙe matan su, balle kuma a ce ɗan uwa. Matarsa ya ba 10,000, idan ya je gida 1,000 za ya baiwa uwa. Sannan kuma ita ta haife shi, sannan ta rene shi, kuma wahalar ya bar ma uwa. Wannan huɗu ba ta shaiɗance, Allah shi kare mu, kada mu guje mu haƙƙin uwa. In zaman lafiya nake so a yanzu kwatin da na girma za na riƙe iyayena. Idan na saki suka ƙaura in zuciyarsu da ƙuna, na wuce ma shiga rana. Za na kasance cikin kunci dan na bar iyaye na, su kuma sun yi jin kaina. Allah ka bani abin da za na riƙe iyaye na domin na gyara gobe na. Kowa ya riƙe iyayensa duk lamuransa sa haska ko lahirar da bai kuna. Wayo mahaifiyata, kin sha wahala ta rainona, mama kina a raina. Wayo mahaifiyata, kin sha wahala ta rainona, mama kina a raina.